Wanda ya daidai da 22 ga watan tara shekara ta 2017, wato a lissafi na miladiya. Mun haɗu don mu fara gabatar da karatun littafin Al'anwar Muhammadiyya. Wannan littafi Anwar Muhammadiyya littafi ne ƙayyimi, littafi ne mai daraja, littafi ne mai ƙima, wanda babban malami, shehun shehunnai, kudubin kudubai, a Sheikh Yusuf ibn Ismail Annabahani ya rubuta, wanda wannan littafi ya ƙunshi cikakken tarihin Annabi alaihi salatu wassalam tun daga haihuwarsa har zuwa wafatinsa, kuma ya ƙara tarihi ne a jere daga haihuwa sai kaza, sai kaza, sai kaza, sai kaza, har wafatin manzon Allah. Sannan ya bayanin halayen Annabi kamar yadda dai a shimfiɗa zai gaya mana. Abu na farko da ya kamata mu sani, wato mahimmancin sirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wani malami yana cewa laisa bi insanin wala aqilin man lam yaqi tariha fi sadrihi. Yace ba mutum ba ne, ba dan adam ba ne, ba mai hankali ba ne wanda baya kiyaye tarihi a kirjinsa. To idan har ana son duk tarihi na iyayenka, na kakanninka ka sani, yaya tarihin annabinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? To shi tarihi jama'a, sahabban Annabi alaihi salatu wassalam tun a lokacin su sun kula da tarihin manzon Allah, sai dai ba su samu damar su rubuta ba. Shi sa yanzu ba ga littafi an ce wannan tarihin Annabi ne ba wanda sai ji Ali ya rubuta, ko tarihin Annabi wanda sai na Abubakar ya rubuta, ba za ka samu wannan ba. Me ya dalili? Saboda a zamanin manzon Allah Annabi ya hana a rubuta komai daga gare shi sai dai Alƙur'ani. Ya ce duk wanda ya rubuta wani abu in dai ba Alƙur'ani ba, to ya je ya wanke ya goge. Me dalili akan haka? Malamai suka ce ya yi haka ne saboda tsoron kar a cakuɗa hadisi da Alƙur'ani. Amma daga baya, bayan wafatinsa, magabata sun zo, kamar yadda bayani zai zo gaba, suka tabbatar da haka. To da haka a zamanin manzo Allah babu wasu rubutattun tarihi wanda aka rubuta, sai dai bayan wucewar sahabbai a ƙarshen ƙarni na farko na hijira, wasu daga tabi'ai sun kula da al'amarin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai suka dinga bin sahabbai, ko na tabi'i sai bi manyan manyan sahabbai da Allah wace shekara aka haifi Annabi, ya tasowar Annabi suke, ya yaƙe yaƙen Annabi suke, ya halayen Annabi suke. Su tabi'ai ba su ga Annabi ba, sai suka dinga bin sahabbai, suna musu tambayoyi, suna musu tambayoyi, suna musu tambayoyi, suna samun waɗannan amsoshi. Daga manya-manyan waɗanda suka kula da bayar da tarihin Annabi alaihi salatu wassalam akwai Aqil ibn Abi Talib, dan uwan Sayyidi Ali ne. Shi Aqil ibn Abi Talib, Allah ya kare ya gare shi, aka ce wa kana min ansabi Quraish, yana daga masanin nasaba Qurayshawa, yana daga cikin wanda Qurayshawa ya san nasaba Qurayshawa da wani dan wani, kowa nasaba ya san shi. Sannan kuma yana daga wanda ya san tarihin ranakun Larabawa, dan shi a Ibn Abi Talib akan shimfiɗa masa da duma a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, jama'a su haɗu idan ga ba su labarin tarihin Annabi da abubuwan da suka faru da tarihin Larabawa baki ɗaya. To ana nan ana nan, wato a zamanin Amirul Mu'minina Umar ibn Abdul Aziz. Shi.
Shi Umar bin Abdul Aziz yana daga cikin manya-manyan khulafa wanda ake riskar da shi ga khulafa'ur rashiduna saboda ƙarfin adalcinsa. A zamaninsa Allah ya jefa masa wata hikima. Yace ko yanzu hadisai ba mu da su a rubuce. Ita idan malaman da suka haddace hadisai suka mutu kuma ya za a kenan? Irin yadda da ba alqur'ani, zamanin sayyidina Abubakar aka fara, har aka zo Sayyidina Umar, har aka zo Sayyidina Usman. Sai ce to hadisi ma ya kamata a rubuta. Ya kirawo Ibn Shihab az-Zuhri ya ba shi aiki. To daga nan malamai suka karkasu, wasu suka yi gabas, wasu suka yi yamma, wasu suka yi kudu, wasu suka yi arewa. Duk inda aka rasu wani hadisin annabi a rubuta, duk inda aka rasu wani tarihi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rubuta. To tun daga lokacin malamai suka fara rubuta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aka ce mutum na farko da ya fara kulawa da sa ya dangwali tawada da alƙalaminsa ya ɗora a kan takarda ya rubuta tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine tabi'in da ake kira Urwatu dan Zubair dan Awwam. Shi wannan Urwatu bin Zubair shi ya fara ƙoƙari yana rubuta tarihin manzon Allah. Sai dai kash, a lokacin Harra, wani lokaci da dakarun Yazidi suka ci Madina da yaƙi, aka halatta Madina, aka yi ɓarna iri-iri mara daɗin faɗa. Don sai da aka yi kwanaki ba a kiran sallah a masallacin manzon Allah. Sa'id ibn al-Musayyib ya ce wani abun mamaki, da azahar ta yi sai mu dinga jin kiran sallah yana fitowa daga wato kubaran manzon Allah. In la'asar ta yi sai a dinga jin hamhama sautin kiran sallah daga kabarin manzon Allah yana fitowa. Ma'ana annabi ne da kansa ya dinga yin kiran sallah. To a wannan lokuta abubuwan da shi Urwatu ibn Zubair ya rubuta duk aka lalata su suka bata. An fahimta? To bayan sa akwai Aban dan Usmanu dan Affan, shi ma tabi'i ne, dan Sayyidina Usman ne. Ya yi ƙoƙari shi ma ya dawwana tarihi. Bayan sa akwai Wahab dan Munabbih al-Akhbari, akwai Sharhabil dan Sa'ad dan Ubada, akwai Asimu dan Umar dan Qatadata, akwai Muhammad dan Shihab az-Zuhri, Muhammad ibn Shihab az-Zuhri. Su waɗannan sun yi bakin ƙoƙari. To tafiya tana tafiya har tafiya ta zo kan Muhammad ibn Ishaq. Duk sanda kake karanta tarihi za ka ji ana ta maganar Ibn Ishaq, Ibn Ishaq, Ibn Ishaq. Shi Ibn Ishaq da ya zo ya sa alƙalami ya dangwali tawada ya fara rubuta tarihin annabi, sai da ya zama ya danna kowa ya shafa kowa. Kuma bayan ya wuce, duk wanda ya zo bayansa in dai tarihi za ka rubuta to shine babban marjai. A lokacinsa kuma babu wani tarihi da aka rubuta mafi inganci irin tarihin da Ibn Ishaq ya rubuta. Allah ka ba mu albarkacinsa. An fahimta? To, duk da cewa wannan littafi na Ibn Ishaq wani shashinsa ya ɓata, an nemi a rasa, ko mafi yawancinsa, to amma a bayansa akwai Abu Muhammad Abdul Malik wanda aka fi sani da Ibn Hisham. Shi kuma sai ya zo ya dinga dawo da abin da Ibn Ishaq ya rubuta. An fahimta? Ya dinga ruwaitar da wannan tarihi da Ibn Ishaq ga al'ummar musulunci a tsarkake. Kuma tsakaninsa da Ibn Ishaq, shi Ibn Hisham bai fi shekara wato kamar 50 ba. Dan haka shi ana jina Ibn Hisham ya roƙi wannan sira daga Ziyadul Bukai. Ziyadul Bukai ya roƙi sirar manzon Allah daga Ziyad, shi kuma Ziyad daga Ibn Ishaq. An bayyana Hisham daga Ziyadul Bukai, Ziyad kuma daga Ibn Ishaq. Wannan kenan. To duk wanda ya zo Daga bayan su za ka samu in dai ibn duk malaman sira da sun fara za ka sun ce Ibn Hisham ya ce kaza, Ibn Hisham ya ce kaza, shi kuma ya ruwaito daga Ibn Ishaq. To daga manya-manyan malaman musulunci da suka yi rubutu akan tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai Ibn Sa'ad wanda ya littafi mai suna Tabaqat, akwai Khalifa ibn Khayyat, akwai Al-Hafiz Abu Zur'a ad-Dimashqi, akwai Ibn Jarir at-Tabari a cikin littafinsa Tarihul Umam wal Muluk, akwai Al-Khatib al-Baghdadi a littafinsa mai suna Tarihu Baghdad, akwai Al-Hafiz Ibn Asakira wanda ya littafi mai suna Tarihu Dimashq, akwai Abul Qasim Abdurrahman As-Suhaili wanda shi Suhaili ɗan Afirka ne, yana ƙasar Morocco, ya yi littafi mai suna Rawdul Unuf. Akwai Abu Zarr Al-Khushani, akwai Abul Faraj Ibn al-Jawzi a cikin littafinsa mai suna Al-Muntazam fi Tarikh al-Umam wal Muluk. Sannan akwai Sharafuddin Yahaya An-Nawawi, ya yi littafi sa masa suna Tahzibul Asma'i wal Lughat. Akwai Abul Fatih Ibn Sayyidun Nas. Akwai Abu Abdullahi Shamsuddin Az-Zahabi. Shamsuddin Az-Zahabi ya yi littafi mai suna Tarihul Islam. Akwai littafinsa mai suna Wafayatul Mashahiri wal A'lam. To amma kafin ya rasu ya ba da wasiya cewa saboda shi Zahabi yana da littafi mai suna Siyaru A'lamin Nubala, wanda babu wani marja'i na sirar magabata sama da naka a duniya. To a cikin wannan littafi bai kawo sirar annabi yadda ya so ya kawo ta ba. To sai wasila ya ce sirar da ya kawo a cikin Tarihul Islam a ɗauko ta, ita ce juz'i na farko na Siyar A'lamin Nubala'i. Akwai Abul Fida Ibn Kathir ad-Dimashqi, yana da littafi Al-Bidaya wan Nihaya. Akwai Ali ibn Ibrahim Al-Halabi, yana da littafi mai suna Siratul Halabiyya. To waɗannan duk littattafai ne na magabata wanda suka ƙunshi bayanan sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma a wannan fage in dai za ka yi maganar annabi, to ba za mu taɓa mantawa da littafin Ashifa na Alƙadi Iyad ba. Duk da shi ba yayo shi ne a tsari irin na sira min al-bidayah ila nihaya ba. Shi ya yi shi ne don ya yi bayanin haƙoƙin manzon Allah. Shi sa masa suna Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. To bayan Ashifa babu littafi wanda ya ƙunshi sira mafi amfani wato irin Mawahibul Ladunniya. Wannan littafi Mawahibul Ladunniya, kamar yadda za mu karanta a shimfiɗar Shehu Yusuf Nabahani ya bayani, littafi ne da babban malami wato ya rubuta, shine Alhafizul Qastalani. Wannan Hafizul Qastalani yana daga manyan malamai masana, shi ya rubuta wannan littafi Mawahibul Ladunniya. To da ya rubuta shi, shi kuma Shehu Yusuf Nabahani sai ya talhisan sa mujalladi 3 ne. Shi kuma Shehu Yusuf Nabahani sai ya rairaye shi, sai mai da shi mujalladi ɗaya. Duk abin da ya fuskanci ba shi da alaƙa da tarihi kai tsaye, sai ya cire shi, sai zama ƙularen tarihin na ma'aiki da abin da ya shafi ma'aiki shi ne a cikin wannan littafi. Allah ka ba mu albarkacin sa. To banda wannan akwai waɗanda su kuma suka kula da bayanin tarihin Annabi alaihi salatu wassalam a waƙi. Kamar wa? Kamar Zainuddin al-Iraqi, ya yi littafi Alfiya wanda ya ƙunshi bayanin sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar Shehu Yusuf Nabahani a cikin littafinsa mai suna Ɗaibatul Garra, Shi ma baiti ne 1000 akan sirar fiyayyen halitta. Akwai Maulana Amirul Jeshi a Sheikh Muhammadu Nasir Kabara, ya yi littafi mai suna Annafhatul Miskiya. A cikin wannan littafi ya yi baiti 1000 a cikin bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sauran malamai. Da fata an fahimta. To, menene fa'idar karatun sirar Annabi alaihi salatu wassalam? Shin ita sira ana karanta ta ne ba tare da wata fa'ida ba, ko akwai fa'idar da ta sa ake karanta sirar manzon Allah? To, Shehu Yusuf Nabahani a cikin littafinsa mai suna Wasa'ilul Wusuli ila Shama'ilir Rasul ya yi bayani. Yace abu na farko, a duk lokacin da ake bayanin sirar manzon Allah, ga yadda aka haife shi, ga yadda ya taso, ga wanda suka shayar da shi har zuwa ya yi aure, har zuwa Jibril ya zo masa, har ya hijira daga Makka zuwa Madina, yaƙe-yaƙensa, halayensa, mu'ujizojinsa, keɓance-keɓancensa, duk wanda zuciyarsa akwai imani zai dinga jin wani daɗi. Babu abu mai daɗi irin bayanin Annabi alaihi salatu wassalam. To malam ya ce daga fa'idar jin sirar Annabi alaihi salatu wassalam akwai jin daɗi a lokacin da ake maka bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan abu na biyu, akwai neman kusanci zuwa Annabi da jawo ƙaunarsa. Me dalili akan haka? Saboda a al'adar ɗan adam, shi ɗan adam wato a kullum yana son ya ji abu mai kyakkyawa. Ɗan adam yana son ya ji abu kyakkyawa, yana son ya ji labarin abu mai daraja, yana son ya ji labarin abu mai ɗaukaka. To shi sai da Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, Allah bai taɓa kyakkyawa kamar sa ba, Allah bai taɓa mai kyakkyawan hali kamar sa ba, Allah bai taɓa mai tsarkin nasaba kamar sa ba. Ma'ana dai duk wani abu da ake nema, a'a bar shi haka, ba saka tunda da tsajiri a baya. Duk wani abu da ake nema na daraja da ɗaukaka, Allah ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To abin da ke akwai shine idan aka zauna ana bayanin halin Annabi, ana bayanin siffofinsa, ana bayanin darajojinsa, to kowa sai ji ƙaunar tana da uwa. Saboda ne al'adar rai tana son ta ji labarin wani abu kyakkyawa. Yanzu ko wani gida ne mai kyau aka baka labarinsa, sai ka ji kana cewa ina ma na wani. Ko wata mota ce kyakkyawa ta wuce, sai ka ji kana cewa ina ma wannan motar Allah ya mallaka min ita. To dan haka idan kana jin sirar Annabi, kana jin kyakkyawan halinsa, kana jin jarumtarsa, kana jin makarimul akhlaqi nasa, to sai ka ji ƙaunarsa tana shiga zuciyarka. Da zarar ƙaunarsa ta shiga zuciyarka, abin da zai biyo baya kuma shine kwaikwayonsa. To shi ko Annabi dama abin da ake nema a samu ƙaunarsa, a samu kwaikwayonsa. In aka samu ƙaunarsa, aka samu kwaikwayonsa, to musulunci ya zama kammaluwa. Allah Ubangiji ka samu dace. Sai rukuna ta uku daga cikin wato falalar karatun sirar manzala sallallahu alaihi wasallam. Wato duk lokacin da ake karatun sirar Annabi alaihi salatu wassalam, akwai bujura ga mukafa'arsa. Menene mukafa'a? Yanzu duk lokacin da ka zo kana ta kirari ga wani shugaba, ko kana ta kirari ga wani saraki, ko kana ta kirari ga wani mai mulki, wataƙila wani abu kake so. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallama shine sarkin fadar Ubangiji, shine shugaban halarar Allah, kuma babu wanda ya isa ya sadu da Allah ba ta kansa ba. To duk lokacin da aka zauna ana bayanin tarihin nan nasa, ana bayanin girman nan nasa, kaga wani kyautatawa ne gare shi.
To shi kuma ya koyar da mu ya ce man ata ilaykum ma'rufan faqatuhu, duk wanda ya muku alheri ku saka masa. To na yi imani babu yadda za a yi sai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan bajinta wurin yaɗa halayensa, yaɗa siffofinsa, shi kuma ya barka haka. Zai iya ta ƙoƙarin ke shirgar da kai gurin Rabbul Izzati. To a ƙarshe, babban ƙularen fa'ida ta jin sirar Annabi shine kwaikwayonsa. Allah ta'ala yana cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Da ya mutu ya Rasulullah, in kun kasance kuna son Allah to fattabi'uni, ku bi ni, yuhibbukum Allah, sai Allah ya so ku. To ta kaka za mu bi Annabi ban san shi ba? Kaga dole sai mun san shi, saboda shi sanin Annabi muhimmin abu ne. Kar ku manta lokacin da Annabi ya je Ta'if, mutanen Ta'ifa sun masa wannan abin da suka yi na jifa, sai da ya zama takalminsa ya faɗi da jini. Haka na lokacin da ya je Uhudu, an jefe shi, an karya masa haƙorin gaba, an fasa masa goshi, an mar abubuwa iri iri. Amma da sabon su ce kai mummunan addu'a ga wasu, sai ce Allahumma ghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Sai ce Allah ka gafarta wa mutane na, ba su san ni ko waye ba, da sun san ni ba za su yi haka ba. A ce babban abin da ya kai su da kafirci, babban abin da ya sa suka jefa Annabi, rashin sanin sai. To ashe duk wanda ya san shi za ka ga ya cika da ƙaunarsa da ganin girmansa. Sannan abu na biyu, Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce am lam ya'rifu rasulahum wa hum lahu munkiruna. Yace shin ko ba su san annabin nasu ba ne suke musanta? Daga nan za mu gane a ce su kansu kafirai ba wani abu ne ya cuce su ba, rashin sanin annabi ne. Ko da sun gan shi ba su san shi ba. To wannan ta sa lalle a haɗu a karanta sirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, a ji tadodinsa, abu ne mai kyau. Allah ka samu dace. To ga ƴan uwa daga Kazaure, saboda suna kan hanya, za mu yi musu addu'a, suna da nisa, za su tafi can Jigawa, Allah ya kai su lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. To lafiya, insha Allah ta'ala. Amin, amin. To wannan kenan dangane da wato fa'idar karatun sirar manzon Allah. To sai abu na biyu, kamar yadda na faɗa, shi wannan littafi malamin da ya rubuta shi shine Shehu Nabahani. Shi kuma Shehu Nabahani asalan ba shi ya rubuta littafin ba, Kastalani shi ya rubuta littafi, shi kuma sai ya samarsa daga bolin 3 zuwa bolin 1, daga mujalladi 3 zuwa mujalladi 1. To waye Kastalani? Ya kamata mu san shi. Wato Kastalani shine Malam Ahmadu ɗan Muhammad ɗan Abubakar ɗan Abdulmalik ɗan Ahmad Al-Qastalani. An yi masa alkunya da Abul Abbas. Allah ya ba mu albarkacinsa. An haife shi a Egypt, ma'ana a Misra, a watan Zulqa'da shekara ta 851 bayan hijirar manzon Allah. Ya karɓi ilimi gurin shehunnai da yawa, amma daga cikin malamansa akwai Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, akwai Umar Ibn Qasim Al-Ansari, akwai Al-Burhan Al-Ajluni, akwai Shehul Islam Zakariya Al-Ansari, duk malamansa. Al-Hafiz Ibn Hajar ya karanta, ko in ce Al-Hafiz Al-Qastalani ya karanta Sahihul Bukhari a gurin malamin sa Sheikhul Alawi An-Nashawi a majalisi 5.
Aka yi majalisi na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, sai ke Sahihul Bukhari a gurinsa. Kuma ƙasar ki sauka ta shaf shaf, a'a, karatu ne na tahqiqi da tadqiqi. An fahimta? Wannan kenan. Sannan daga abin da Allah ya masa baiwa, ya haddace Alqur'ani kamar Fatiha, ya haddace Shaɗibiyya, ya haddace Jazariya da wani wancananka. Allah ya ƙara ya gare shi, ya kasance mutum mai gudun duniya, mai kamewa, mai jawuwa zuwa gaskiya duk inda ya ganta. Inda ya ga gaskiya ya gane ta, to babu wanda zai tura shi gaba. Yana zama ya yi wa'azi. Idan ya zauna wa'azi, mutane masu yawa sukan so su saurare shi, kuma mutane suna shiruwa da shi. Kuma yana da itikadi ƙarfa akan sufai. Sufi ne kuma yanda ya dara sufanci kuma ya dara sufai. Wani abu ya taɓa faruwa tsakaninsa da Alhafizu Suyuti, saboda zamanin su ɗaya. Shi Suyuti sai ya da'awar cewa Askalani yana ɗiban abubuwa daga littattafansa, ya sa a littattafansa, kuma baya faɗa ya ce a littattafan Suyuti ya ɗauko. Idan misali hadisi ne, Suyuti ya ce ya rawaito daga Bayhaqi, to sai kawai ya tashi sai ce ya rawaito daga Bayhaqi, maimakon ya ce na ji Suyuti ya ce ya rawaito daga Bayhaqi. To da haka Suyuti ya ne masa wannan tuhuma. To shi kuma da yake wato sufi ne kankararren, sai taso tun daga ƙasarsu har zuwa garin da Suyuti yake, babu takalmi a ƙafarsa, kansa babu hula, ba rawani. Ya zo gurin Suyuti don su daidaita. Yana zuwa sai kuma ya rashin sa'a, saboda shi Alhaji Suyuti daga sanda ya cika shekara 40 a duniya ya daina tarihi, ya daina karantarwa, ya daina ma mu'amala da mutane. Ya shiga ɗakinsa ya kulle ƙofa. In kaga ya fito sai dai sallah, amma babu abin da zai fito da shi. Ko zuwa kai gurinsa da duniyar tambaya ba zai ba ka amsa ba, sai ce na yi littafi a kai, je ka duba. Kawai sai koma bauta Allah. To daidai wannan lokaci shi Kastalani ya zo ya kwankwasa ƙofa, ita ni ne Kastalani, na zo maka hafiyan masufar ra'as, ba takalmi, kaina a yaye, dan haɗirin ka yi ji daɗi, na dan ce ka yi fushi da ni. To amma bai buɗe masa ba, ce ai babu komai, zuciya ta yi sakai, amma bai ga sun yi fuska da fuska ba, saboda ya riga ya shiga da ibada. To wannan yana nuna mana irin girma da tawazu na wannan malami. Kuma dalilin da ya sa ya yi wannan littafi Mawahibul Ladunniya, wanda shi Nabahani ya yi talhisinsa, wata rana ne ya je ziyarar manzon Allah a Madina. Ya je ziyarar nan, ya zauna ya tare, sai wata jazba ta fuzge shi. Da jazbar nan ta fuzge shi, an gane, da jazbar nan ta fuzge shi, yana watsacewa sai ɗau alƙalami da tawada, sai rubuta wannan littafi akan tarihi da darajoji na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Kuma bayan yayi littafin, Ubangiji ya nuna alamomin karɓa ga wannan littafi, don duniyar gabas da yamma, kudu da arewa ta karɓi wannan littafi. Matarsa ta yi masa baiti, ko in ce baituka, tana cewa kitabul mawahibi ma mithluhu, tace littafin kitabul mawahibi ma mithluhu kitabun dalilun wa kam ajjama. Tace littafin mawahib na duniya babu kamar sa. Tace littafi ne mai girma da ya tattare abin da ya shafi bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To wannan kenan. Ya rasu Allah ya daɗe shi, daren Juma'a 8 ga watan Muharram shekara ta 923. Dalilin rasuwarsa kuma paralyze ce ta kama shi. Abin da ya sa kuma paralyze ta kama shi, wato ka san sarakuna irin na da. Zuwa aka yi aka gaya masa, akwai wani malami da yake cewa da shi Ibrahimu ibn Ata'illah al-Makki. To sai sarkin lokacin ya sa aka fille masa, yana kan doki. An gaba ta malam, ka ji labarin abin da ya faru a Makka, babban malamin nan an killa kansa. Yana jin wannan magana sai faɗo daga kan doki, sai paralyze. Ana ɗaukar sa a kai shi gida, zai ɗau wasu lokuta bai cika, saboda jin nauyin abin da aka yi wannan bawan Allah. An binne shi a ƙofar alƙalin alƙalai Badruddin al-Aini, wannan mai sharhin Bukhari, Umdatul Qari. Allah ka ba mu albarkacin sa. Yayi littattafai masu yawa, amma daga cikin littattafansa mafiya muhimmanci babu irin shi wannan littafi Mawahibul Ladunniya. Sannan yana da littafi da iwa Bukhari sharhi a mujallaji 10, ya sa masa suna Irshadu Sari fi sharhi Sahihil Bukhari. Sannan yana da littafi mai suna Tuhfatu Sami wal Qari bi khatmi Sahihil Bukhari. Sannan yana da littafi mai suna Minhajul Ibtihaj fi sharh al-Jami' as-Sahih li Muslim Ibn al-Hajjaj. Sannan yana da littafi mai suna Maratibus Salati fi Maqasid Salati. Sannan yana da littafi mai suna Al-Anwar al-Mudiyya fi Sharh al-Burda. Sannan akwai Ar-Rawd az-Zahir fi Manaqib Sheikh Abdul Qadir, wato yayi tarjamar Sheikh Abdul Qadir Jilani shi al-Qastalani. Sannan akwai Fathud Dani fi Sharh al-Hirz al-Amani na Shafi'i. Allah Ubangiji ya ba mu albarkacinsa, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ina ga sai mu tafi cikin wannan littafi sai malam ya ce: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Allah ya ce muna fara karatu da albarkar sunan Ubangiji Ar-Rahmani, mai kyauta a duniya, wanda wannan kyauta tasa ya ba muminai kuma ya ba wa kafirai, shine ma'ana Ar-Rahman. Ar-Rahim, mai jin kan muminai a lahira khasatan. To malam ya fara da bismillah dan cika umarnin Allah a cikin faɗin manzon Allah a hadisin da Khatibul Baghdadi da wani suka rawaito daga Abu Huraira, kuma asalin hadisin yana sunan na Abu Dawud da Ibn Majah da Nasa'i a cikin Amalul Yawm wal Laila da Ibn Hibban a sahihinsa. Annabi ya ce: kullu amrin zibalin la yubda fihi bi bismillahir rahmanir rahim fa huwa aqta'u. Annabi ya ce duk abu mai daraja, duk abu mai girman da ba a fara masa da bismillahir rahmanir rahim ba, to na abin yankake ne, guntu ne. Lafazin Ibn Hibbana la yubda fihi bilhamdulillah, shi kuma sai ce wanda ba fara da alhamdulillah. A wani lafazin ma sai annabi ya ce absau, da yankakken baya, guntu. A wani lafazin ma ajzamu, kuturu. Kowa dai ya san me kuturta. Kuturta wata mummuna aba ce da take tattace in yatsu. To mazala ya ce dukkan nan abu mai daraja da ba a buɗe shi da bismillah ba, wannan abin sunansa kuturu. Sana abu na biyu, fara abu ko littafi ko ma mai da bismillah yana zama don koyi da mafificin littattafai, shine Alƙur'ani. Malamai sun yi ittifaqi a bisa mustahabbancin fara karatu da bismillahir rahmanir rahim.
A cikin sallah ne kawai suke da saɓani, amma in dai ba a sallah ba, malamai sun ittifaqi cewa in dai za ka karanta Alqur'ani to sai ka fara Bismillahir rahmanir rahim. Da fata an fahimta. To, shin ita bismillah mu al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mu Allah ya fara saukarwa ita, ko kuwa a'a Allah ya saukar da ita ga wasu al'ummatan kafin mu? Sai malamai su ce bismillah da lafazin larabci mu al'ummar annabi Muhammad mu Allah ya fara saukarwa. Duk da suratul Naml ta kawo Annabi Sulaiman ya rubuta wasiƙa, wa innahu min Sulaiman, innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Sai aka ce to ai shi Annabi Sulaiman ba da larabci yake magana ba. Muhaqqiqai suka tabbatar cewa Annabi Sulaiman ya rubuta bismillah amma ba da larabci ba. Don haka bismillah da lafuzza na larabci wanda ya fara shine sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi aka saukar. Da fata an fahimta. Imam Tabarani ya rawaito hadisi daga Buraida. Buraida kuma ya daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa unzila alayya ayatun lam tunzal ala nabiyyin ba'da Sulaiman kalli. Annabi ya ce an saukar min da wata aya ba a saukar da ita ga wani annabi ba in ba ni ba sai Annabi Sulaiman, shi ma kuma ba da lafazin larabci ba, fassara ta aka ba shi. Annabi ce ita ce Bismillahir rahmanir rahim. Kuma jama'a, wannan bismillah da muke ganin ta, wato ismullahi al-a'zam. Akwai ismullahi al-a'zam da ba a taɓa roƙon Allah da shi ba face ya amsa. To bismillah tana daga cikin ismullahi al-a'zam. Hakim ya rawaito hadisi a Mustadrak kuma ya inganta daga Ibn Abbas. Sayyidina Usman dan Affan, Allah ya kare da gare shi, ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama akan Bismillahir rahmanir rahim. Fa qala, sai annabi ya ce huwa ismun min asma'illahi ta'ala. Ita bismillah suna ne daga cikin sunan da Allah. Wa ma bainahu wa bain ismillahi al-akbar illa kama baina sawadi al-aini wa bayadiha min al-qurbi. Annabi ya ce abin da yake tsakanin bismillah da ismullahi al-azam kamar abin da yake tsakanin farin ido ne da bakin ido, ƙwayar ido. Yanzu akwai nisa tsakanin ƙwayar ido da farin ido? Babu nisa. To haka ismullahi al-azam suke da Bismillahir rahmanir rahim. Shi sa a cikin Zarqani, Sharh Mawahib, yake cewa malamai sun ce ismullahi al-azam su ne waɗannan sunan da shi guda uku da cikin bismillah: Allahu, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Shi yasa za ku ga manzon Allah ya karfafe mu duk abin da za mu buɗe shi da bismillah. Za ka kulla gida, ka yi bismillah. Za ka buɗe, ka yi bismillah. Za ka ci abinci, ka yi bismillah. Za ka sha ruwa, ka yi bismillah. Kuma ita bismillah nan dafa ce. Akwai wani dacci da Allah ya ji kansa, malam ɗan jinjiri, yana ya zauna a lokacin shanu na Mandawari. Wataƙila malam za ka gane shi, datti da shi ke daga malam ya sai shi. Yake gaya mana, ya ce wata rana ya je makabartar Maɗatai. Ita makabartar Maɗatai tana da cikin tsofaffin makabartu na birnin Kano. A yanzu ma babu ita, duk ta zama gida. Ko kabari ɗaya ba za ka yi ba. Wanda sarkin Kano Muhammadu Rumfa kabarinsa yana cikinta. Yace rana ta take ki shiga zai kama ruwa. Da ya tsuguna ya fara bawali, kawai sai ya ji wata murya. Sai ji wata murya ɗaya ta ce, "Ya mun fitsari a ka." Sai ji wata muryar ta ce, "Ba ka harbe shi."
Sai da ɗaya murya ta ce ai ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Saboda haka shi dai nan da nan ya tattara wandonsa ya cika shi da iska ya kalle. Ita sai suna masa. Kaga wannan me zai nuna mana? Sirrin da yake cikin Bismillahir Rahman. Ai ko ba a ce maka akwai sirri ba, tunda annabi ya yi umarni komai a fara da bismillah. Ai ba ka buƙatar wanda ya kuma tana da sirrika masu yawa. Ba laifi a ɗan kuntuna koda guda ɗaya daga sirrukan bismillah mujarrabai. Wato in buƙata ta tafi ke maka, ka zauna kai alwala, kai nafila raka'a biyu, sai ka ɗauko ka yi bismillah Rahman, sai ka yi ta 12,000. Amma duk 1000 sai ka yi wa annabi salati ka roƙi buƙatar, ka sake 1000 ka yi wa annabi salati ka roƙi buƙatar. In Allah ya danke 12,000 nan za ka ga yadda za a yi. Musamman kuma a ce za ka iya ka yi ta 12,000 sau kwana 12. To wannan ita ce bismillah. Shi sa malam sai ya buɗe wannan littafi nasa da Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi istafa adama. Malam ce dukkan yabo ya tabbata ga sarkin da ya zaɓi Annabi Adamu. To kaga malam ya biyanta. Bayan ya buɗe da bismillah sai kuma ya buɗe da hamdala da yaban Allah. Shi ma dai nan duk don koyi da alqur'ani. Kaga alqur'ani bayan bismillah kaga sai alhamdulillah rabbil alamin. Kuma akwai hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Bukhari da Muslim suka rawaito da wasu su, annabi ya ce la ahada ahabba ilayhi alhamd min Allah azza wa jalla. Babu wani da yake so a yabe shi irin Allah. Shi Allah yana so a yabe shi. To mu bayi ne, shi kuma duk bawa abin da ubangidansa yake so shi yake so. Ga shi annabi yana gaya mana hadisi ne kuma ingantacce, Bukhari da Muslim. Ba wanda yake so a yabe shi irin Allah. Idan haka lalle ya wajaba duk abin da za mu mu dinga fara shi ne yaban Allah. Da wani hadisin wanda dole ne rawaito daga Aswad dan Sare, annabi ya ce inna Allah yuhibbul hamda yuhmadu bihi li yusiba hamidahu. Allah yana son yaban da bawa zai mar dan ya bashi lada. Allah yana so ka yabe shi dan ne dan ya baka lada. Sannan wada ana alhamdu li nafsihi zikran wa li ibadihi dhukra. Allah ya sanya yabo ga kansa zikiri ne. In ka ce alhamdulillah ka yi zikiri, ka yabe shi. Shi kuma zai ajiye maka wannan lada sai ka je ranar alkiyama za ka gan shi. Sannan har yau Abu Dawud da Ibn Majah da wasu annabi na cewa kullu amrin jibalin la yurja fihi bilhamdulillah fa huwa aqta'u. Duk abu mai darajar da ba a buɗe shi da alhamdulillah ba, wannan abun yankakke ne. Kuma wannan hadisi Ibn Hibban ya inganta shi da Abu Awanata. Duk da ai sanadin hadisin akwai Qurratu dan Abdurrahman, wasu malaman sun yi magana a kansa. To amma suka ce ai bai kaɗaita da hadisin ba. Sa'id ibn Abdul Aziz ya yi mutaba'ar hadisin. An fahimta? Kuma Nasa'i ya rawaito shi. Don a ruwayar Imam Ahmad ma abin da yake cewa dukkanin abu mai darajar da ba a buɗe shi da ambatan Allah ba, to wannan abin yankakke ne, babu albarka a cikinsa. An fahimta? To don haka babban abin da ake so duk abin da za mu buɗe, mu buɗe shi da yabon Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To shi sa malam sai buɗe wannan karatu ya ce alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Ubangiji. Ita wannan al suna cewa an ce al-istighraqiyya, saboda yabo malamai sun kasa shi gida huɗu. Akwai kadimai biyu, akwai hadisai biyu. Yabbai kadimai guda biyu shine yabo min qadimin ila qadimin, yaban da yake daga Allah zuwa Allah. Akwai kuma yabo min qadimin ila hadithin, Daga ƙadimi zuwa fararre. Kamar a'a, kamar mu yanzu, kamar Ubangiji ya bi bayansa, kamar inda Ubangiji ke yaban manzon Allah. Akwai kuma yabo min hadisin ila qadimin, bawa yabo Allah. Akwai yabo min hadisin ila hadisin, kamar mu yanzu mu yabi manzon Allah. To waɗannan yabo baki ɗaya guda huɗu shine duk sanda aka ce alhamdulillahi, malaman sun ce dukkan yabo ya tabbata ga Ubangiji. Allazi tafa Adama, sarkin nan da ya zaɓi annabi Adam, wa Nuha, ya zaɓi annabi Nuhu, wa ala Ibrahim, ya zaɓi ahalin gidan Annabi Ibrahim, wanda ahalin gidan Annabi Ibrahim sannan annabi Isma'il yana ciki. Annabi Isma'il kuma Qurayshawa daga gare shi suke, Qurayshawa Banu Hashim daga cikin su suke, Banu Hashim kuma daga cikin su annabi Muhammad ya fita. Wa ali Imran, ya zaɓi ahalin Imran alal alamin, a bisa talikai. Wa kana minhum al-araba, Ubangiji ya zaɓi Larabawa daga cikin wato Ali Ibrahim. Duk waɗancan Allah ya zaɓe su, a cikin Allah ya zaɓi Ali Ibrahim, a cikin Ali Ibrahim sai Allah ya zaɓi Larabawa. Wa minhum Quraishan, daga cikin Larabawa akwai Quraishawa. Wa minhum Bani Hashimin, daga Quraishawa akwai Banu Hashim. Wa minhum habibuhu Muhammadan sayyidal mursalin, daga cikinsa akwai masoyinsa shine Annabi Muhammadu, jagoran manzanni. Wa huwa sallallahu alaihi wa sallam, shi sallallahu alaihi wa sallama safwatul mustafain al akhyar, zaɓaɓɓen zaɓaɓɓun zaɓaɓɓu. Shi akan kansa duk wannan kalmar zaɓi take nufi. Safwatu zaɓaɓɓe, al-mustafa zaɓaɓɓe, al-akhyar zaɓaɓɓu. Da aka ce annabi zaɓaɓɓen zaɓaɓɓun zaɓaɓɓu ne. Wani kubatun nukhabi, shi ne dai zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu, al-khiyar kuma dai zaɓaɓɓu. Duk kalmar a Hausa da zaɓi ake fassara ta. Sallallahu alaihi, tsira da aminci ya ƙara tabbata a gare shi. Salatan kamilatan, salati da ya zama cikakkiya, da'imatan madawwamiya, yushariku fi hal azalul abad, wanda azal take tarayya da har abada a ciki. Ma'ana salati ne tun azal kuma har abada. In an ce tun azal ba farko, har abada ba ƙarshe. Kamar malam yana cewa Allah kai wa annabi salati, salatin da ba shi da farko ba shi da ƙarshe. Inda mu za mu sai mu ce ba za mu iya ba, amma tunda Allah ne shi zai iya. Tunda na ba shi Allah, ai inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Yaushe suka fara? Yaushe Allah ya fara salati ga annabi? Ba wanda ya san ranar. Yaushe zai daina? Babu wanda ya san ranar. Wala yushariku fiha min khalqillahi ahad. Sai daga halittar Allah bai yi tarayya da manzon Allah a cikin salatin ba, shi kare za ka yi wa. Salatan la tuqbaru fa tuhadda, salatin da la tuqbaru ba za a iya labarta ta ba, fa tuhadda bare a iyakance ta. Salati ne da ba za a iya ba da labarin a ce salatin ga yadda yake ba, balle a iyakance shi. Wala tuhsaru fa tu'ad, ba za a iya tsare salatin ba, balle a ƙirga. Salatan, salatin da izama nihayatu a'la darajatul muqarrabina, shine matuƙar mafi ɗaukakar darajojin makusanta. La tasilu ila bidayatiha fil azali, yake cewa la tasilu ila bidayatiha fil azal, bi faruwa ba ta saduwa zuwa faruwar ta tun azal. Walam tazal, ba ta gushe ba, da'imata taraki, mai madawwamiyar hauhawa, fi kulli lamhatin, a cikin dukkan duba. Walan tazala kazalika, kuma ba za ta gushe ba kamar haka. Falaisa laha nihayatun, ba ta da matuƙa. Salati ne wanda ba shi da matuƙa. Wa ala alihi, Allah kai salati ga 'ya'yan gidan manzon Allah al-aqrabina makusanta, ummaha